Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa a wannan lokaci. Da fatan kuna jin daɗin shirye-shiryenmu wanda muke gabatarwa a kullum. Kada ku manta ku danna mana alamar subscribing da kuma alamar ƙararrawa. Gyaran gashi da lemon tsami. Lemon tsami na sanya tsawon gashi sosai. Ki kasance mai gyaran gashi domin burge samari da mazajen aure. Abin da za ki buƙata shi ne na farko ƙwai, na biyu kuma lemon tsami. Samu ruwan lemon tsami sai ki haɗa shi da ƙwai da kuma man amla, sai ki shafa haɗin a fatar kai da kuma gashi. Ki bar haɗin a kanki har tsawon minti 30, sannan ki wanke da ruwan ɗumi. Za ki iya yin wannan haɗin sau biyu a wata ɗaya. Man zaitun na sanya gashi ya yi baƙi, taushi da kuma tsawo. Hakan ne ma ya sa mutanen ƙetare suke amfani da zaitun. Gyaran fata: idan kina shafa man zaitun, fatarki za ta yi laushi, gashi ya yi tsayi. Kina shan man zaitun idan za ki zauna a inuwa. Kina shafa man zaitun a cikin farji domin santsi da laushi. Kina shafa man zaitun a cikin farji domin santsi da laushi. Shafa man zaitun a kan tabo yana ɓatar da tabo ko na menene, yana maganin warkar da tabo kowane iri ne, ko da gurin ya yi baƙi. Za ki iya mayar da man zaitun ya zama man kitsonki. Shafa man zaitun a kan tabo yana maganin warkar da ciwo kowane iri ne, musamman idan wajen ya yi baƙi. Idan ana shafa man zaitun, to zai kawar da wannan baƙin. Za ki iya mayar da man zaitun ya zama man kitsonki. Allah ya sa a dace. Ku yi sharing ɗin wannan bidiyon domin sauran mata su gani don su amfana.